Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya amince mana, a yau cikin yardar Allah zan kawo wasu muhimman magunguna kala uku wanda mai matsalar aljanu ya kamata ya yi amfani da shi, musamman waɗanda suke fama da jinnul ashik, wato aljanin dare wanda yake auren mata, yakan iya zo musu ya yi mu'amala da su kamar mijinsu. Wasu ma in suna da aure sai ka ga kwata-kwata ba sa fuskantar wato wani kyakkyawar zama ko kyakkyawar mu'amala tsakaninsu da mazajensu, sai idan har a mafarki ne za su riƙa jin yanayi mai kyau na wato kwanciyar aure. Ta yanda in a zahiri ne sai dai su riƙa fama da ciwo, zafi da makamantan haka, wanda wannan wato jinnul ashik ɗin yake haddasa musu. Wanda ba iya wannan ba, yana samar musu da wato rashin jituwa da rashin kyakkyawan zama na zamantakewar aure. Sannan a ƙarshe idan ma waɗanda ba su da aure ne, yakan iya zama musu dalili na wato rashin samuwar auren. Idan namiji ya zo yana son mace, sai ta ji ita ba ta son sa, ko kuma ya zama ita wanda take so baya son ta, ko kuma sai kina so yana so, magana ta kankama sosai, lokaci guda sai abin ya tarwatse. Wasu ma sai an kusa bikin sai wani dalili ɗan ƙanƙani wanda kusan ba shi da tushe sai ya gifto, sai ka ga magana ta lalace, ko kuma mutum ya ce zai yi magana amma shiru, sai magana ta ƙi yiwuwa. Wannan duk kaɗan ne daga cikin irin matsaloli na jinnul ashik wanda suke haddasawa ga maza kuma suna haddasawa ga mata, amma mafi yawa matsalar ta fi faruwa ga mata. Don haka zan kawo wasu magunguna ƙwarya-ƙwarya kamar kala uku. Kala biyu daga ciki suna tare ne, a tare ake amfani da su, kala ɗaya kuma zaman kansa yake yi. Don haka idan kana da ikon haɗa wa'yancan kala biyun a lokaci guda, to su ya kamata a haɗa. Idan ba ka da damar haɗa su gabaki ɗaya, sai ka haɗa wannan wanda yake zaman kansa kala ɗaya ɗin. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala cikin yardar Allah. Da farko dai yanda ake haɗa maganin, bari in fara bayanin wanda yake shi kala ɗaya ne, shi kaɗai ake amfani da shi. Da farko za a samu kaucin aduwa, aduwa dai wacce muka sani. In aka samo kaucinta sai a daka shi bayan ya bushe, sannan sai a samo, akwai wani tsuntsu, yana ɗaya daga cikin tsuntsaye masu tashi sama, wanda ake kira da suna tautau. Wannan tsuntsu a wasu yankuna na Hausawa suna kiransa da suna kurciyar gamji. Idan aka je wajen masu sayar da irin kayan mafarauta ɗin nan, akan iya same shi busasshe, dama busasshe ake so. Idan kuma kana kusa da inda za ka iya harbo shi, ka harbo shi ka yanka, sai a shanya shi ya bushe gaba ɗaya ya yi ƙayayau, sannan a daka shi ya zama gari. Gaba ɗaya tsuntsun ake dakawa, an fahimta, gaba ɗayansa da gashin da kan da ƙashin da namansa ya zamana ya bushe. Idan ma a irin wajen masu sayar da kayan mafarauta aka je, dama a bushensa za a samu already. Sai a zo a daka, in ya daku sai a samo wancan kaucin na aduwa kamar yadda na faɗe shi, sai a gwada yawansu, yawan wannan wato dakakken tsuntsu da yawan wannan kaucin na aduwa ya zama yawa ɗaya, sai a haɗe su waje ɗaya, sai a dake, sai a bawa mai matsalar wannan jinnul ashik.
In dai wannan aljani na saduwa da ita, to abin da ya kamata ta yi shi ne sai a riƙa zuba wannan garwashi, ma'ana ana zuba wannan magani a cikin garwashi, tana tsugunawa a kai, tana turara gabanta. A riƙa yi sau biyu a rana, safe da dare. Insha Allahu in dai an daure ana yi zuwa sati 2 ko sati 3, to wannan matsala za ta tafi salin alin, ya zama kamar bai taɓa faruwa ba, cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan sai magani na biyu. Magani na biyu zan faɗe su ne kala biyu. Na farko wanda ake turarawa ne, na biyu kuma wanda ake sha ne. Yanda ake haɗa na turarawar shi ne, za a je a samu wata nau'in daddawa ta Hausa, tsohuwar Hausa, wadda ake kira daddawar batso. Abin da ake nufi da batso, wato zoɓorodo, idan aka je gona a inda yake yana da wani ‘'ya'ya a cikinsa, za ku gan shi a duddunƙule shi zoɓorodon. To in aka ɓare zoɓon wanda ake amfani da shi, akwai wasu ‘'ya'ya a ciki, wannan ‘ya'yan su ne batso. Sabida haka akan sarrafa su a yi wata daddawa da za ka ganta kamar dambu, ba a duddunƙule take ba. Ita wannan daddawa ita ake cewa daddawar batso. Sai a ɗauki wannan daddawar batso, sai a samo wato abin da ake kira hantit, sannan sai a nemo baƙin tukunya, ma'ana tukunya wacce ake girki da ita, ko ta tuwo ko ta miya ko ta mece ce, a kankaro bayanta, wannan baƙin da yake jikin tukunyar shi za a haɗa da daddawar batso, ya zamana an daka su an yi garinsu. Idan aka yi garin wannan magani shikenan sai a riƙa, ma'ana tare da hantit fa, sai ya zamana ana turara jiki da shi, ana turara jiki kuma ana turarawa a tsuguna, duk yanda aka yi daidai ne insha Allah. Sai na sha, za a samu garin sassaƙen tsamiya, garin sassaƙen aduwa, garin wato ganyen sabara, sai abu na huɗu wato garin ganyen runhu. Wa'innan abubuwa guda huɗu su za a haɗa, yawansu a auna yawansu ya zama ɗaya, sannan sai a haɗe su a cakuɗe. In kuma ba gari ba ne ba, sai a daka su a tare su zama gari. Mai wannan matsala sai a bata ko a bashi, a riƙa sha ana shafe jiki. Jiƙawa kawai ake a ruwa, ba sai ruwan ɗumi ba, ba sai shayi ba. A riƙa jiƙawa a ruwa ana sha, sannan kuma diddigarsa ana shafe jiki. In a lokacin sanyi ne sai a sa ruwan ɗumi sai a shafe jiki da shi. In Allah ya so ya yarda, masu wannan matsala za su rabu da matsalar jinnul ashik cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan matsala a wannan lokaci. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.